Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, ranar Juma'a, kwana wata 7 cikin watan Oktoba shekara 2022. Fallasa ayyukan aljanu kashi na shida, fallasa ayyukan aljanu kashi na shida. Inda aka ba mu karatu yana daga Luka Sura 11 aya 21 zuwa 26. Luka Sura 11 aya 21 zuwa 26. In karfafan mutum ya yi ɗamara sosai yana tsaron gidansa, kayan gidansa lafiya suke. In kuwa wanda ya fi shi ƙarfi ya faɗa masa ya kuma rinjaye shi, sai ya ƙwace duk makaman da ya dogara da su, ya kuma rarraba kayansa ganima. Wanda ba nawa ba ne gaba yake yi da ni, wanda kuma bayya taya ni tarawa watsarwa yake yi. Bakin aljani in ya rabu da mutum sai ya bi ta wurare marasa ruwa yana neman hutawa, in ya rasa sai ya ce zan koma gidana da na fito. Sa'ad da kuwa ya komo gidan ya tarar da shi sharere kawatacce ce, daga nan sai ya je ya ɗebo waɗansu aljanu bakwai da suka fi shi mugunta, sai su shiga su zauna a wurin. Wannan mutum kuwa ƙarshen zamansa ya fi na fare lallacewa. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar haɗa cewa tana daga Yakub Sura 4 aya 7, Yakub Sura 4 aya 7. Saboda haka ku mika kanku ga Allah, ku yi tsayayya da Shaiɗan zai guje muku. Yakub Sura 4 aya 7, Yakub Sura 4 aya 7. Saboda haka ku mika kanku ga Allah, ku yi tsayayya da Shaiɗan zai guje muku. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Fallasa ayyukan aljanu kashi na shida. Fallasa ayyukan aljanu kashi na shida. Kaunataccen Ubangiji, komin munin aljanu da suka mallaki mutum, ɗan uwa zai iya samun yanci nan take ta wurin iko a cikin sunan Yesu. Duk da haka, duk wanda aka kuɓutar daga aljani, aljanin har yanzu zai ci gaba da sa mai ido. Lokacin da aljani ya ga ɗan uwa bai cika da Ruhu Mai Tsarki ba, to zai dawo da aljanu bakwai waɗanda suka fi shi muni su sake mallakar wannan. Bari Ubangiji Allah ya raba mu da irin wannan, amin. Yanayin wanda aka azabtar zai kasance mafi muni fiye da yadda ya kasance a lokacin mallakar farko. Rashin yin nazarin kalmar Allah akai-akai da kuma tarayya da Ruhu Mai Tsarki zai buɗe wa mutum aljanu su mallake shi ko kuma su sake mallakar shi. Kalma ta isa ga masu hikima. Kaunatattu, gara a gujewa mallaka da akan a mallaki mutum sannan a kuɓutar da shi. Wato wanda ba a taɓa mallakarsa ba, aljanu bai taɓa mallakarsa ba, ya fi kyau akan wanda an mallake shi amma an kuɓutar da shi. Lokacin da aka ji rauni, raunin zai iya warkewa amma taɓon zai kasance. Mahaukacin Gadara ya samu kuɓuta daga aljanu bayan ya saɗu da Yesu, amma taɓon a jikinsa ya ragu, domin shi tsanenne ne, saninsa a matsayin ɗan uwa da aljanu suka mallake shi a da na nan. Wato, ko da yake ya warke, amma idan ana labari jifa-jifa za a tuna a ce ai da aljani sun mallake shi. Duk da shekarun da ya yi a cikin kogon ya kasa dawo da su, wato lokacin da ya ɓata bayya komi sun zama hufi. Don haka ku nisanci duk wani abu da zai sa aljanu su mallake ku, wato gara kada ma a yadda aljanu su mallake mu. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon wannan, amin. Idan muka dubi Luka Sura 4 aya 41, Luka Sura 4 aya 41, aljanun kuma suka fito daga cikin mutane da yawa, suna kuka suna cewa, kai ne Almasihu ɗan Allah. Ya sawata musu, bai bar su su yi magana ba, gama sun san shi ne Almasihu. Wato kaunataccen Ubangiji, duk wanda yake tare da Ubangiji Yesu, ashe lalle Yana da ikon samun a kuɓutar da shi daga hannun aljanu da kuma kiyaye shi daga hannun aljanu. Bari Ubangiji Allah, inda akwai kasawa, ya ba da alherin morar wannan a cikin sunan Yesu. Inda kuma ba taɓa saɗu da aljanu ba, a ci gaba haka cikin kiyayewarsa a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, a cikin Markus Sura 9 aya 20 da kuma Luka Sura 4 aya 41, ayoyin nan guda biyu, Markus Sura 9 aya 20 da kuma Luka Sura 4 aya 41 da makamantansu, aljanu sun gane Yesu kuma suna tsorata domin shi. Wato idan muka dubi wayannan darasin, za mu ga cewa lalle tabbas ne aljanu sun san da zaman Yesu Kristi kuma suna tsoronsa. Kamar yadda muka ga ɗazu a Luka Sura 4 aya 41, Luka Sura 4 aya 41. Har yanzu kaunataccen Ubangiji, idan muka dubi Filibiya Sura 2 daga aya 9 zuwa 11, Filibiya Sura 2 daga aya 9 zuwa 11 ta ce, kowace gwiwa za ta rusuna a gabansa, wato gaban Yesu Kristi. Kowane harshe kuma ya shaida shi ne Ubangiji. Yesu ne mutum mafi ƙarfi da aka yi magana a kai a cikin Luka Sura 11 aya 22, Luka Sura 11 aya 22. Amma sa'ad da wani wanda ya fi shi ƙarfi ya zo ya ci shi, yakan ƙwace masu dukan makamansu waɗanda ya dogara da su, ya kuma raba ganimarsa. Wato mun ga cewa Yesu Kristi shine mafi mai ƙarfi ga baki ɗaya. Bari Ubangiji Allah ya sa mu kasance tare da Ubangiji Yesu a cikin sunan Yesu. Amin. Ta wurin ikon mutum mai ƙarfi ne kawai za a iya ceton mai aljannu. Idan muka dubi Yahaya ta Fari Sura 4 aya 4, Yahaya ta Fari Sura 4 aya 4, Yesu yana zaune cikin ‘ya'yansa, kuma wanda ke zaune a cikinmu ya fi wanda yake cikin duniya girma da iko. Kaunataccen Ubangiji, lokacin da aljanu suka ga wanda Kristi ke zaune a cikinsa, lalle dole ne su rusuna. Ayyukan Manzane Sura 19 aya 15, Ayyukan Manzane Sura 19 aya 15 zai ba mu karin bayani, mu karanta shi. Kaunataccen Ubangiji, har yanzu bisa ga umarni da Yesu ya ba mu a Markus Sura 16 aya 17, Markus Sura 16 aya 17, a matsayinmu na masu bi, mu za mu fitar da aljannu a cikin sunansa, wato Ubangiji ya ba mu wannan iko, ba shi Yesu kaɗai ke fidda aljanu ba, amma mu ma ya ba mu iko, kamar da muka gani a Markus Sura 16 aya 17, Markus Sura 16 aya 17, mu ma mu fidda aljanu. Duk mai bi da yake cike da Ruhu Mai Tsarki zai iya fidda aljanu daga duk wani wanda aljanu ya mamaye shi. Har yanzu idan muka dubi Ayyukan Manzane Sura 16 aya 16 zuwa 18, Ayyukan Manzane Sura 16 daga aya 16 zuwa 18, za mu samu ƙarin bayani da misalai. Mu sanya wannan iko da aka ba mu, mu yi amfani da shi. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon morar haka. Amin. Kaunataccen Ubangiji, an mai da hankalinmu ga addu'a ne wanda ta ce, Ubangiji Yesu, kai ne mafi ƙarfi. Ina roƙonka Ubangiji, ka kori kowane aljani da ke cikina a yau a cikin sunan Yesu. Amin. Maimaitawar addu'a: Ubangiji Yesu, kai ne mafi ƙarfi, ina roƙonka Ubangiji, ka kori kowane aljani da ke cikina a yau a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, za mu kalmasa Zakariya daga 13, idan muka kalmasa sai mu faɗa Malaki Sura 1 har zuwa 4. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, za mu kalmasa littafin Zakariya daga 13 har mu faɗo cikin Malaki Sura 1 har zuwa 4. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana. Bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fasara. Wassalam.
Today we take our place and we worship the God of all eternity. This is the day. This is the day that the Lord has